Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Kusan minti 15 sannan dokta ɗin ta fito haɗe da kiransa gefe. Ya tafi jikinsa na bashi wani abin, gabansa na faɗuwa, but sai ya ga ta ɗan murmusa ta ce da shi suwa. A cikin tsantsan damuwa yake, don haka bai san lokacin da ya shiga girgiza mata kai ba, sai ta ce da shi, "To, tana nan lafiya ƙalau, insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ta farfaɗo." Godiya ya mata sannan ta tafi, shi kuma ya koma ya shiga ciki haɗe da zaman jiranta har ta farka. Shi tausayi ma take bashi, ya ɗauka ba duka mata ke shan irin wannan wahalar ba, sai gashi bayan sis ɗinsa Baha, a yau ga matarsa ma na experiencing cycle pains. Hala ma shi ya sa ta yi collapsing ɗazu. Tausayinta ne ya kama shi sosai, don haka ya shiga yi mata fatan samun lafiya da gaggawa. Awarsa ɗaya yana zaune yana jiran farfaɗowarta, amma bata farka ba. Sai bar inda yake zaune ya dawo kusa da ita, ya tsira mata idanu yana mata kallon tausayi. A ce da ranka da lafiyarka amma ka yi losing consciousness naka har na tsayin awa ɗaya. He really felt bad and he caused this pain. Yana kan kallonta yana jin tausayinta, sai ya ga ta fara mutsu mutsun farkawa. Da sauri ya kuma matsawa kusa da ita yana mai riƙo hannunta cikin nasara har dai ta gama buɗe idanunta ta ga inda suke. Ta kalle shi za ta yi magana ya riga ta. "Kar ki yi magana, I'm sorry. Ki fahimce ni, ɗazu har sai da na bari kika zama helpless, amma so sorry. Doctor ta ce za mu iya tafiya in kin farka don kina da buƙatar hutu. Can you walk or I should support you?" Da iya gaskiyarsa yake nuna kulawarsa gare ta, sai ta girgiza mai kai alamun za ta iya tafiya. Taya ta tashi yayi sannan suka fito haɗe da yi ma daktan godiya sannan suka fita. Bayan minti 35 tana kwance ya shigo ya same ta haɗe da tambayar ko akwai wani abin da take buƙata, ta ce mai a'a, sai ya mata sai da safe, sannan ya koma ɗakinta. But sai me, nan fa ya kasa yin bacci, sai tunane-tunanen abubuwan da suka faru a ɗazu yake ta yi. Yana ji kamar he is connected to her, don haka ya tashi ya bar ɗakin nasa ya nufi nata ɗakin. Ko da ya isa har ta fara bacci, but he can't leave her all alone. Ta farka cikin dare tana buƙatar wani abun fa kuma babu mai yi mata kusa da ita. Da wannan tunanin ya nemi wuri ya zauna kusa da ita, ya riƙo hannunta cikin nasa yana ɗan murzawa don tausayinta da yake ji. Dan mood nata duk ya canja, har maganar da suke yi dan yi ba su yi ba. Wannan ciwo ai wahalarsa da yawa take. Shi kaɗai yake ta zancen zuci, in yayi ya kalle ta ya ji sabon tausayinta na kuma shigarsa haɗe da wani abin da shi kanshi bai san ko menene ba. Kamar wasa sai ga Dr. Zaid ya shafe awoyi sama da 4, wanda ya yi daidai da ƙarfe 1:30 na dare. Yana zaune yana kallon Bilkisu, idanunsa duk sun yi jajir sun kankance dan bacci yake buƙata, amma baya jin in yayi baccin nan zai wa kansa adalci, duba da yadda ita ta tsaya ta dage a lokacin da shi bai da lafiyar, ta kula da shi, ta tabbatar da safety haɗe da security nasa, bata bar shi ba. To me zai sa shi ya barta tana cikin halin nan ya je ya kwanta saboda selfishness? Bai jin zai iya wannan abin. Sau ba adadi yana jin Hausawa na faɗin kalmar iya ruwa fidda kai, amma bai san cikakkiyar ma'anar kalmar ba a Hausance. All he know shine yadda ake amfani da kalmar cikin magana don dasawa mutum baƙa. Hakan ne ma ya sa gaya wa Bilkisun a lokacin da ta nemi sanin dalilin zuwa da ita Yola don yin outreach, but apart from wannan bai san ma'ana gamsasshiya da za a iya alaƙanta kalmar ba. Ɗago kansa yayi ya kalle ta tana bacci cikin doguwar rigar baccinta da kaɗan ya rage ya kai mata ƙasa. Hular baccin ma duk ya fita daga kanta. Gashi nan a gefenta kamar dai kullum ta yi twisting sumar kanta ne ta tura ciki, babu rubber band bare wani abin takura. Bayan ya gama ƙare mata kallon ne ya kai hannunsa cikin salon da ba za ta ji ba bare ta tashi daga nan nauyin baccin da take, warware mata suman yayi a hankali, sannan ya shiga gyara mata cikin taka tsantsan dan kar ta farka ta kasa komawa baccin. Da ya gama gyara mata sumar sai ya cire hannunta daga kanta ya kawo ya haɗa da wanda ya riƙe hannunta da shi, ya maida idanunsa kanta yana kallonta. Shi kan bai taɓa jin tausayin mace har haka ba tun da yake a rayuwar shi. Yana iya cewa ko Bahajatu da ke ƙanwarsa har yake ikirarin son da yake mata na daban ne, to har ita bai jin ya tausaya mata kamar yadda yake tausaya Bilkisu a halin yanzu. Ya kasa tantance ɗaya abin da ke damunsa game da ita, dan irin feeling ɗin da yake experiencing time to time ba tausayawa ba ne kawai, dole akwai wani abin na daban wanda yake buƙatar ƙarin haske a kai. To wai ma ya aka yi tun da can baya bai taɓa jin irin wannan abun ba da da suke tare a kullum, da in ta yi magana Sai dai ta yi shiru, kuma akan gaskiyarta take maganar, ko da kuwa yin maganarsa na nufin janyo mata babban disappointment ne. Ba ta ci gaba da magana, sai dai ta yi shiru ko ma ta bar wurin. Highest in ya ɓata mata rai da yawa, sai ta aika mai da mugun kallo, ta yi tsaki, ta yi tafiyarta. Bai taɓa jin ɗigon tausayinta ba sai yanzu, yanzu ma a yau a wannan halin da ya ganta. Dole wannan tausayin ba shi kaɗai ba ne, akwai wani al'amari behind it, ba natural ba ne. A karo na sau ba adadi ya kuma kallonta tana baccinta a cikin kwanciyar hankali, sai kuma ya koma duniyar tunaninsa. A halin da ake ciki, yana ji a jikinsa kamar akwai wani babban al'amari that is yet to come his way. Sai dai kuma kamar akwai hindrance da zai yi babbar rifta tsakaninsa da ita. Jin faduwar gaba yayi ba tare da ya san dalilin hakan ba. Kallonta yayi, sai ya ji faduwar gaban ya ƙaru ninkin yadda yake ji. Shiru yayi yana son dawowa daidai, sai dai abin ya ci tura, don the more thought of separation ya zo mai, sai ya ji heart nasa na ƙaruwa. To shin me yasa yake tunanin wata ran za su iya rabuwa, alhalin ga su nan tare? Kuma in bai manta ba, they are married, so why he is thinking about separation? Ko dai bai da lafiya ne bai sani ba? A wannan karan da ya kalle ta, sai ya ji yana son kwanciya next to her, maybe zai samu sauƙin raɗaɗin da yake ji a ransa. Don haka ba tare da wani dogon tunani ba ya saki hannunsa, ya tashi daga zaunen da yake, ya dawo kan gadon ya kwanta a left side adjacent to her, ya juyo fuskarsa daidai nata fuskar yana kallonta. Akwai wani maganaɗisin da ke ingiza shi yin abubuwa da dama. Bai gama yin shawara da zuciyarsa akan halaccinsu ba, amma yana jin in bai yi abin ba to kamar a takure zai kasance. Wannan ne dalilin sama na barin ɗakin ya shigo nata kenan, ba tare da ya tsaya yin doguwar tunanin abin da zai iya yi ba. Sannan yanzu da yake zaune, ya tashi daga zaunen ya dawo kan gadon ya kwanta. Ikon Allah, sai ya ji faduwar gaban da yake experiencing ya ragu kusan kashi 30 cikin 100. Yana kallonta ne yana tunanin zuci har bacci mai nauyin gaske ya ɗauke shi, wanda bai san ba a ɗakinsa yake ba, don he feel very comfortable and free a inda yake sanadiyar samun lafiyayyen baccin da ya yi kenan. Karfe 5:15, a daidai wannan lokacin ne ya juya da nufin gyara kwanciyarsa, sai kuma ya dakata daga komawa baccin don ya ji different scent ba kamar yadda ya saba ji ba in ya juya a ɗakinsa. A hankali ya shiga buɗe idanunsa har ya gama buɗe su duka. Sai anan ya fara tuno abin da ya faru da shi a daren jiya. Dafe goshinsa ya yi yana mai lumshe idanunsa kusan mintoci kafin ya buɗe su, ya juya ta ɗaya gefen, sai ya ganta kwance lafiya ƙalau tana kwasar baccinta. Juya ya yi ya ɗauko remote ɗin air split na ɗakin ya rage yawan shi, don yana gudun wani abin da zai janyo mata ƙaruwar zazzaɓin da take ciki already. Tashi yayi daga kan gadon ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Ba sallah take ba bare ya tashe ta, sai kawai yayi tafiyarsa zuwa ɗakinsa, yayi alwala, ya zo yayi sallah. Wani baƙon lamari ne ya same shi, shine yadda ya taƙarƙare ya rinƙa yi mata addu'ar samun lafiya haɗe da yi mata addu'ar tsari daga yin wani rashin lafiyar, don shi kaɗai ya san yadda ya ji a jiya da ta shiga halin nan, sam baya so ya kuma witnessing. Sai da haske ya fara haska ɗakin nasa sannan ya tashi daga saman sallayar nasa ya dawo kan gadonsa ya kwanta. Daga haka ne wani sashin na baccin ma ya kuma yin awon gaba da shi. Kuma a cikin wannan baccin nasa ne ya rinka mafarke-mafarke marasa daɗi, don kaf abin da ya faru da shi ne a dajin nan ya shiga dawo mai, sai ya shiga karkarwa yana haɗe jikinsa wuri ɗaya. A lokaci ɗaya yana karanta addu'ar tsari da kariya. Bai daina yin addu'ar ba har sai da hotunan mummunan ranar ta kau daga baccinsa, sannan ya ci gaba da yin baccin. Duk ya gama haɗa zufa, gashi ya rufe kansa da blanket, kuma ba ƙaramin zufa yake yi ba. Juyawar ta ke da wuya ta ji ƙarar wayarta, sai ta fara lalubo wayar, ta kai hannunta kan wayar ba tare da ta duba sunan ba, ta ɗauka haɗe da karawa a kunnenta. Ta kwanto gefenta ta ɗauko wayar, idanunta rufe da ragowar magagin bacci, cikin muryarta ta ce, "Hello." Haka ta ja kalmar wanda ya saka Umma kallon aminiyarta Hajiya Madina, sai suka ɗan yi murmushi, don dama sai da Ammi ta hana ta kiran, ta ce da ita maybe fa ba su tashi ba. Amma Umma ta ce ita kam tana jin yin waya da su. Jin ba a ce komai ba, sai ta kuma maimaita kalmar "Hello", sai a wannan karan ne aka amsa, "Good morning, Mrs. Dead Mahir." Muryar da ta ji ne haɗe da sunan da aka kira ta da shi, ga kuma ƙamshin da ta ji suka haɗu suka saka ta warewa da kyau. Ta tashi a birkice tana zazzaro idanu waje cikin rikidewa ai a sittin ta ce, "Umma, please, can I call you back in the next 15 minutes?" Ta yi tambayar, sai Umma ta ce mata, "Yeah, sure, why not? Just take your time." Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, idanunta na daɗa buɗuwa da kyau, kanta na sara mata kamar ta kwana 2 tana rashin lafiya. Dafe kanta ta yi ta zauna kan gadon tana son tuno abin da ya faru jiya.
Iya abin da take iya tunawa shine jiya sun yi sai da safe ita da Z, kuma distance da ke tsakaninsu da ɗan tazara, tana kwance ne shi kuma daga bakin ƙofar ya sallame ta. But how comes take jin ƙamshin turarensa a saman gadonta? Gashi nan dai babu alamun mutum ya shigo, dan gadon is neat, babu wani canji daga yadda yake. Ganin za ta hawal da kanta garin nemo amsar bata san inda za ta samo shi ba yasa ta tashi ta nufi hanyar bayi don gyara kanta. Wanka ta yi ta gyara jikinta, sannan ta fito ta buɗe closet na kayanta, duk ma ta rasa abin sakawa, sai kawai ta ɗau wata bum short da one single hand shimmy ta saka, ko bra ba ta saka ba. Da ta gama saka kayanta sai ta ɗauko wata doguwar riga mai hula orange color blended with red touches ta saka, ya kuwa sauka mata har ƙasa. Sai ta nemi room slippers ta saka, kasancewar babu inda za su tafi ranar dan next check up nasa sai washe gari, zaman gida za su yi a yau. Turare kala-kala ta feshe jikinta da shi, sannan ta ɗau wayarta ta yi dialing digit na ummanta. Tana tafe da wayar a hannunta har ta iso falon, ta nemi wuri ta zauna haɗe da ɗauko remote ta kunna TV. Tana kunna TV Umma na ɗaga wayar, sai ta riga ta yin magana ta hanyar ce mata, "Umma, ina kwana?" Dariyar manyan Hajiya Zina ta yi kafin ta ce, "Bilkisu kenan, shi kenan cikin waɗanda zaki manta har da ni a ciki baby? Ki ce kawai in kama baby Zara, dan ina ganin in kuka yi naku ‘ya'yan hana su zuwa wurin mu za ku yi, tun da gashi tun yanzu kun manta." Murmushi ta yi kaɗan kafin ta ce, "Umma, ni na isa?" Wallahi ba haka bane Umma, kin gajiya gaba ɗaya ban yi baccin daɗi ba, rashin lafiya duk ya saka ni gaba. Dama kwanan nan kawai managing kaina nake dan bana so Zad ya zama demoralized saboda ni, but I'm really sick. Please Umma, ki min haƙuri, insha Allah hakan ba zai kuma faruwa ba, kin ji? Tunda ta fara wannan magana babu gaɓar da ya taɓa Umma sai inda Bilkisu ke faɗin jiya bata yi baccin daɗi ba kuma gaba ɗaya satin managing kanta take. What does that implies? Cikin jin wani irin ƙara Umma ta ce, "Baby, you pregnant?" Tari Bilkisu ta shiga yi har tana wani shiɗewa tsabar mamakin abin da Umma ta faɗi, kuma ya zo mata ne kai tsaye daga sama. "Sorry," Umman ta shiga yi mata, sai Bilkisun ta tara numfashinta ta hanyar ce mata, "Umma, it's not what you think. Ban da lafiya ne saboda monthly cycle ɗina was about coming ne. And jiya da na ce maki ban yi baccin daɗi ba, cramp nake ta experiencing a bacci na. Shi nake nufi. Ba abin da kike tunani ba ne." Sai kuma annashuwar fuskokinsu ya kau. Hajiya Zina ta kalli Hajiya Madina suka girgiza kai. Su duk tunaninsu ko sun kusa zama grannies ne, especially Ammi da yanzu ta ɗora buri akan babban ɗanta Zaid, tana bala'in son samun jika daga gare shi. Time is flying, any moment za a waye gari babu su, and he cannot help herself but say it out to her friend, wato Hajiya Zinat, and he made her promise that insha Allah ba za su bar duniyan nan ba ba tare da sun ga jikokinsu ba. Waɗannan kalamai kaɗai ke kwantar mata da hankali. "Kina nufin har yanzu baki fara jin alamomin masu ciki ba, baby?" Da mamaki ta ce, "Strange Umma, why are you asking me such questions?" Kamar jiranta Umman take ta ce, "Saboda na matsu in samu jika. Why are you people delaying?" Ya salam, su kam Allah ya albarkace su da iyaye. Sai ta ce, "Umma, in dai har irin tambayar da zaki na yi min kenan, to I wish to stop picking your calls, I promise you." Babu alamar wasa a muryarta. Sai suka kuma kallon juna suka girgiza kai. Sai Hajiya Zina ta ce, "Fine, na daina kuma ba zan sake ba, but ina dai fata baby ba planning kuke yi ba. Dan Allah kar ku bi hanyar yaran zamanin na masu cewa sai sun gama enjoying honeymoon kafin su yi conceiving. Please kar ku mana haka, mu muna buƙatar jikoki as soon as possible. Shiru Bilkisun ta yi tana sauraron mahaifiyar tata cikin rashin sanin abin da za ta ce da ita, dan abin nasu ya fara takura mata. 2 days back Ami ta yi nata part ɗin and now her mom is portraying her own pattern. Ya Allah Umma, dan Allah ki daina, ke da Ami have to stop all these things you are doing. Kuna takura ni. Please, sai an jima, I will call you when he need arise. Ɗif ta kashe wayar ta ajiye saman kujerar haɗe da kwantar da kanta saman fulo da ke bayan kujerar. Shiru ta yi tana tunani. Har ya fito bata lura ba, tana kan tunanin abubuwan da ke faruwa da ita a 'yan kwanakin nan, ga matsanancin son Zad da ke juya ta, ga assasawar iyayensu, da wanne za ta ji. Ya kai minti 1 tsaye kanta bata sani ba, shi kuma a nasa tunanin gani yake kamar he is still in pains, shi yasa take zaune haka. Zama yayi a same chair da take zaune, ya kai hannu ya taɓa gefen wuyanta. Sai ta buɗe idanunta a ɗan birkice, sai ta ga shi ne. Hakan ya janyo mata baƙuwar yanayi, tun ma bai tambaye ta ba, ina ga in ya tambayi health ɗinta.
"Good morning." Da ɗan murmushi ta ce, "Morning." Sai ya kuma tambayar ta yana mai kawo hannunsa kusa da goshinta. "How was your night?" Imagine Zaid is a good pretender, kamar ba ɗakin ya kwana ba, sai ta bashi amsa da "Alhamdulillah." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Your health?" Sai nan ta haɗa ido da shi, dan shi ma abin da yake so kenan, so yake ya haɗa ido da ita ko zai sami wani amsa cikin idanun nata, dan shi ya rasa gane abin da ke damun lafiyar tunaninsa. Cikin sanyin murya da ke tattare da tsantsar so da ƙaunarsa ta ce, "Alhamdulillah, na gode." Sai suka yi shiru suna kallon juna kafin daga bisani ya tambaye ta. "Da wa kike waya? Na daɗe a nan baki sani ba." Cire idanunta ta yi daga nasa tana gyara zaman rigarta, sannan ta bashi amsa. "Me kuma yasa kake son sanin ko da wa nake magana?" Wani irin kallo ya mata mai nuna tsantsar mamakinsa da irin amsar da ta bashi, har ma da tambaya a ƙarshe. Bai so amsa mata ba, but wani sashi na zuciyarsa na ingiza shi akan dole ya amsa mata. Don haka ya ce, "Babu, kawai gani ne hankalinki ya koma kan wayar gaba ɗaya." Yar murmushi ta yi sannan ta rausayar da kai gefe kafin ta ce, "Da Umma na yi wayar." Sai ya gyaɗa kai yana mai kai hannunsa kan teburin da ke mafi kusa da ita. Landline ya kira ya musu odan breakfast har ya ajiye, sai kuma ya juya ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "Sorry, ban tambaye ki abin da kike so ba, na bayar da order. What will you like?" Kallonsa ta yi kafin ta miƙe tana tafiya a hankali zuwa ɗakinta ta ce da shi, "Abin da zaka ci shi zan ci, ko ka manta a ƙarƙashin ka nake?" Ta juyo ta mai kallon da ya saka jikinsa sakewa. Kasala ce ta sako mai a bazata. Ba zato ba tsammani ya ji kawai ita yake son kallo, sai dai kafin ya yi wani yunƙuri har ta yi shigewarta ciki. Nan ya ji gabansa na faɗuwa, zuciyarsa na haɓa izizzila shi, ya furzar da iska mai ɗauke da ɗumi daga bakinsa, don hucin iskar alama ce ta yanayin da zuciyarsa ke ciki. But why? Me ya kawo haka? He think he should visit a doctor seriously. Da dariya ta ƙarasa shigewarta ɗakin don ta san ta kunna shi, don dolensa ma ya ji a jikinsa, saboda ta san yanayin maganar da ta mai sai ya ji wani abun. All he need is for him to realize and keep her in his head. Kuma ba za ta iya yin hakan ita kaɗai ba, dole sai da saninsa da kuma yardarsa. Kwantawa ta yi bisa kan gadonta tana jin wani sassanyar annashuwa na shigarta from nowhere. Juyi ta yi tana tuno wasu moment da suka yi tare da shi, most especially jiya da ya nuna damuwarsa gare ta. Tunowa ta yi da lokacin da ya ruɗe a jiyan yana ta tambayar ta ko me ke damunta, sai ta tsinci kanta da yi wa kanta dariya. Lallai ta shiga sabuwar duniyar da da bata san da akwai shi ba a duniyar nan. The feeling is extraordinary. Abin ya mata nauyi da yawa, tana buƙatar mai taya ta riƙon abin da take ji a zuciyarta. Tana duniyar tunaninta ne ta ji an turo ƙofar ɗakin kamar ba a son turowa, hakan ya tabbatar mata da Zaid ne, don shi kaɗai ke tare da ita a gidan. Tashi ta yi daga kwanciyar riginginan da ta yi tana mai kallonsa da murmushin son da take mai, shi ko shagala yi yana kallonta yana jin wani abu na fusgarsa, sai dai ya yi ƙoƙarin controlling kansa don yana ganin kamar yana overreacting da yawa. Gyaran murya ya yi game da riƙe ƙofar ɗakin yana mai sauke mata idanunsa cikin wani salo, hakan kuwa ya yi tasiri a kanta don kallon ya yi affecting nata sosai, sai dai ita ma ta yi controlling kanta don so take ta gama tabbatarwa ko shi ma yana jin abin da take ji ko ita kaɗai take jin abin. "An kawo mana breakfast, za ki yi joining ɗina ne a falo ko in kawo miki nan?" Cikin salon jan ra'ayinsa ta ce, "Hmm, Z kenan, ai duk inda kake nan nake, duk inda ka zaɓar min nan zan zauna." Ya ilahi, me yarinyar nan ke son yi mai ne haka? Yakan kasa gane kansa in har tana kusa da shi, shi dai ya san abu ɗaya tak wanda ya san ko a baccinsa zai iya shaidarsa, sai ya sami mai warware mai. Kallon kallo suka shiga musayar yi da juna kafin ya ce da ita, "To ki zo mu fita falo, in ya so sai mu kalli theatre show." Tashi ta yi da fara'arta ta ce, "Hakan ma ya yi." Ta riga shi fita falon, shi kuma yana biye da ita a baya yana ta sake-sake. Shi ya ɗauko plate biyu da spoons ya zo ya juye musu abincin cikin different plates, sannan ya zuba musu chill drinks a tumbler. Tana bin sa da kallo har ya kammala tana kallon sa, bata ce da shi ƙala ba sai da ya kammala duka ya ɗago ba yabo ba fallasa ya ce, "Bismillah." Wani irin kallon kashe jiki ta mai dan kankance idanta ta yi tana mai kallon 'yan boko, shi kuma ya kasa furta komai sai binta da ido yake yi, kansa duk ya kulle ya rasa dalilinsa na tuna mai wannan attitude ɗin. Bai gama tunanin nasa ba ya ji muryarta kamar mai jin bacci tana faɗa, "To bismillah," ta faɗa cikin halin ko in kula haɗe da ɗaukar spoon da side table knife tana kallon sa, dan kamar statue ya koma a zaunen yana mamakin ta, sam bai san ta shahara har haka ba sai yanzu. Alama ta mai da ido irin ina jiran kaɗin nan, don kuwa babu alamar wasa a fuskarta, kenan ba ta jin daɗin yadda ya mata tayin abincin ba.
Kallonta yake ƙyar dan ya fara shiga duhu da ɗabi'un da ta yi adopting tana displaying mai. Saka cokalin ya cikin plate ya fara ɗibawa, zai kai bakinsa sai ya kakare ya kasa sakawa, ya tsaya kallonta sakamakon ganin nata cokalin cikin plate ɗin abincinsa hankalinsa kwance. Ta ɗebo sai ta dakata, bata saka a bakinta ba, ta aika mai da wani kallon kashe jiki, sannan cikin taushin murya ta ce, "Bismillah." Ai bai san lokacin da ya fara tari babu tsagaitawa. Sai ta ɗan nuna alamun damuwa akan fuskarta, sannan ta tashi cikin kula ta ɗauko mai ruwan sha, don organic drink ɗin na iya increasing mai rate na tarin, water will be more suitable for him. Bashi ruwan ta yi a baki, ya ɗan yi sipping, sannan ya ɗaga kansa yana kallonta. Haɗa ido suka yi, ta mai sannu da idon haɗe da gyaɗa mai kai irin "it is well" ɗin nan. Sai kawai ya sauke idonsa haɗe da furta, "Na gode." Sai ta ce mai, "Ba komai, ai aiki na ne." Da murmushinta ta faɗi hakan, sannan ta dawo ta zauna, ta ɗibi abincin ta kawo bakinsa haɗe da ce mai, "Ha." Sai ya kalle ta a kasale, bai buɗe bakin ba har sai da ta mai alama da kai, sannan ya buɗe bakin yana mai yin bismillah. Saka mai cokalin abincin ta a baki ya karɓa, sai ta cire ta kuma ɗebo wani ta ƙara bashi ya karɓa. A taƙaice dai ita ta ciyar da shi har ya ƙoshi. Sannan ta ɗau nata plate ɗin ta saka same spoon da ta bashi abincin da shi. Ta ɗauka za ta tashi don komawa ɗakin ta cin abinci. Yana ganin haka kuwa ya kawo hannunsa ya riƙe nata hannun da take da nufin ɗaukar tumbler. Dakatar da ita yayi yana mai cewa, "Zauna mana, ina kuma za ki tafi?" Sai ta ji gabanta ya ɗan faɗi don riƙon da ya kawo mata ya shige ta ba kaɗan ba. Haɗa ido suka yi, sai ta kawar da nata idon kamar mara gaskiya ta ce, "Dinner zan yi." Still yana kallon ta ya ce, "Wayo dai zaki mai, kin gama bani na ci, sannan ke ki ce guduwa zaki yi ki ci alone dan kar in ga menene." Dariyar mamakin sa ta yi sannan ta ce, "Ban gane ba, abinci zan tafi in ci. Ina son shan magani, kai ma ya kamata ka sha night medicine naka." Sarai ya gane so take ta yi dodging tambayar da ya mata, don haka shi ma sai ya yi claiming ai bai ma san inda maganar tata ta dosa ba, ya yi pretending don dolanta ta dawo ta zauna ta ɗau cokalin za ta fara ciyar da kanta, sai ya riga ta riƙo cokalin ta zuba mai idonsa. Bata ce komai ba sai ta ga yana ƙoƙarin fara feeding nata, abin ya ɗaure mata kai, but ba ta dai ce komai ba sai da ya ɗebo iya bakinta sannan ya ce da ita, "Ha." Kamar dai yadda ta mai, sai abin ya saka ta darawa, wato shi ba a mai bai rama ba. Buɗe bakinta ta yi ya saka mata, aƙalla sai da ta yi rabin plate ɗin nan sannan ta shiga girgiza mai kai alamun ta ƙoshi. Sai ya tambaye ta, "Are you sure?" Ta kuma girgiza mai kai, sai ya miƙo mata drink ta sha haɗe da karɓa daga hannunsa tana ce mai, "Thank you." Ya ɗan murmusa sannan ya tashi ya kwashe kayan. Dama tana da niyyar taya kwashe kayan amma ya ce ta bari, ita da ba lafiya ba, ta yi zaman ta. Haɗe da kunna plasma ta kamo tashar da ya kamo ranar da suka kalli tiyata da daddare. Zama ta yi haɗe da crossing ƙafafunta tana ɗan kaɗa su a hankali, ta nutsu tana kallon yadda ake feɗe wata mace ana son cire mata fibroid myomas. Ta zurfafa a kallon har ya fito bata sani ba, sai da ya zauna yana mai faɗin, "Interesting." Sai anan ta kalle shi tana mai yin murmushi haɗe da gyaɗa mai kai. Daga haka suka mayar da hankalinsu kan kallon har aka gama, sai dai ana gab da ƙarasa ɗinke fiɗan suka shiga yi wa kansu tambayoyi. A course of tambayar ne suka shiga arguing da juna har ma da abin da masu shuga suka koma yin raffle draw. Sai da aka kammala show ɗin sannan suka nutsu, sai suka koma yi wa kansu dariyar shirman da suka rinka yi. Gaskiya ta ji daɗi abin nan, don ko ba komai yana coping da internal response nasa, ta ji daɗi ba kaɗan ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade